Waɗancan na Jos, tun shi Malam Sama'ila Idris yana da rai, sai ya fara canza fatawoyi na waɗanda suka tabbata a cikin Alƙur'ani da Sunna, wai da da'awar wai su Malikiya suke bi. Wanda a da da ya faɗi waɗancan fatawoyin, shin bai san da Malikiyar ba ne? Wanda tabbataccen abu ne, bayan da aka kafa ƙungiyar Izala sai suka ga rigingimu sun fara taso musu, sai suka tsaya suka kira taro suka ce daga yau duk wanda ke cikin ƙungiyar Izala in zai fatawa ya bayar da fatawa da mazhabin Malikiya, ba dan komai ba saboda tsoron rikici. Akan haka suke. Amma duk da haka shi Sama'ila Idris ɗin da shi da sauran malamai suna ƙetare mazhabin Malikiya ɗin su ainihin bayar da fatawa da saɓanin Malikiyar. Shi kanshi Sama'ila Idris muna nan da ƙasar da ya tabbatar da sallama biyu 100%, sai gashi daga baya kuma ya dawo ya ce a'a, sallama biyu wanda duk yayi ta a sallah ba shi da sallah, sallah ta ɓaci, sai dai sallama ɗaya. Me yasa? Saboda Malikiya haka suka ce. Shin da da ya ce sallama biyu daga sunna ne, Malikiya ce ta zo ta rusa sunna ko kuwa ya aka yi? Kaga son zuciya. To wai su sun ɗauki wannan ne saboda suna ganin cewa 'yan ɓangaren Kaduna duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani da sunna za su amince da shi, to don haka su kuma bari su fake wa jahilan ƙasar da cewa su fa Malikiya suke bi, don su samu damar faɗa da waɗancan cewa waɗancan sun kawo sabon abu, sun kawo rikici, sun kawo kaza. Shikenan sai suka ɗibo waɗannan ainihin matsalolin, shikenan sai rigingimu suka fara faruwa. Sun manta da cewa su ma 'yan ɓangaren Kaduna mafi yawancinsu cin duhu ne, su ma dukan sunna suke kamar yadda su ma suke dukanta. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To a ƙarƙashin wannan, duk abin da 'yan ɓangaren ƙungiyar Izala na ɓangaren Jos suka ji an ce 'yan ɓangaren Kaduna sun ce, ko kuma suke tsammanin daga ɓangaren Kaduna yake, mai yiwuwa matsalar tun kafin ta bayyana daga 'yan ɓangaren Kaduna su sai su ce to duk wanda ya ma abin ya ɓaci, tun ma kafin matsala a yi sai su ce in ma an yi ta ɓaci. Wannan ita ce asalin son zuciya wadda matuƙar ba a cire ta ba, wallahi al'amura ba za su tafi daidai ba. To da wannan ne ana nan sai zan Malam Ja'far Mahmud Adam da ke Kano, sai da kafin ya tafi Jami'ar Islamiyya yana cikin ƙungiyar Izala, yana tare da su ana wa'azozi. Da ya dawo sai ainihin ya ci gaba da tafiya tare da su. To yanzu tafiya ta wargaje, sai ya ƙoƙarin haɗo kansu a dawo a haƙura, tunda ba matsalar addini ce ta haɗa ba, matsalar siyasa ce ta haɗa. A ce kai da matar ragon layya ne ya haɗa ku, to yau dai kwana 14 da yin layyan nan an riga an cinye layyar, to ba sai a da a zauna lafiya ba, layya ta wuce, ba haka ya kamata ba misali? A'a, to ba ragon layya kuma ba aure, wani irin shigantaka kenan? To haka tun da dai wannan matsala ta siyasa ce ba ta addini ba ce, sai ƙoƙarin haɗe su. Ai shi kenan kuma sai suka tayan mafaɗa da shi duka ɓangarorin. To su waɗancan ɓangaren Jos, to sai sharri ya fi muni daga gare su. Duk sanda suka tashi magana, duk abin da suka san cewa ya fito daga Jami'ar Islamiyya ta Madina, to sai su ainihin soki wannan abin, suka ce jami'ar Yahudawa ce. Suke zagin Malam Ja'far. To saboda kasancewa Malam Ja'far ya zo yana da'awa yana cewa salafiyanci, salafiya, yakan kafa hujja wani lokacin da littattafan Muhammad Nasiruddin Al-Albani. To shi kenan Sama'il Idris tun kan ya mutu sai ya magana cikin jahilci, ya ce wai ai Albanin nan ba Yahude ne, musulunta yayi daga baya, sannan kuma ya ainihin rubuta abubuwa na Yahudanci a cikin littafan shi, yana sukan malaman fiqhu, ƙasar Saudi Arabia ta kore shi. To waɗannan maganganun baki ɗaya da Sama'il Idris ya faɗe su gaba ɗaya mu ne mishi roƙon Allah ya gafarta mai, amma kakaf ƙarya yake yi. Na ɗaya tukuna da ɗai Albani bai taɓa yin Yahudanci ba, iyayen shi kakaf babu wanda ya taɓa Yahudanci cikinsu. Yadda kai ɗin nan kake ba Fulatanin Gombe ko ba Fulatanin Tilde ko ba Fulatanin Jos ko ba Fulatanin Yola ko ba Fulatanin ina ko Bahaushe ko menene, tashi kai kaga iyayenka da kakanni suna musulunci ko? Haka Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tashi ya ga uban shi Malam Nuhu yana yin addinin musulunci.